Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh ihduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tafi bi nazratin tati lana bi zafari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan mazauni mai albarka wanda muka haɗu saboda ƙara aika saƙon tukwicin mu kamar dai yadda aka saba a kullum. Alhamdulillah, yau karatunmu ba shi da wani yawa, hasali ma kawai zai zama wasu 'yan tauzihat ne 'yan ƙanana da na lura ya kamata mu yi magana a kansu. Abin da na fahimta a karatun malam na yau ga baki ɗaya, kusan maganan ta yi ta zagayawa akan abu guda ne. Wannan abun guda shine maganar wata mace ta annabi a ƙaryarta. Ta ce ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, har an ɗauke ta an tafi da ita mi'raji, wal iyazu billah, har ta ga mala'iku da sauran maganganu. Wanda wannan magana bil harafil wahidi mu a wajen mu ƙarya ne. Mun ƙaryata, mun ƙaryata na ɗaya kenan. Kuma ba mun ƙaryata wai dan duniya ta zo ta kalli ko ta mana wata shaida akan cewa mun yi dan mutane su yaba. A'a, dan ba aqidan mu ba ne. Da aqidan mu ne mun yarda, za mu fito mu kare, mun yarda. Yanzu misali, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ga manzon Allah, ai mun yarda, kuma gashi muna ta karewa da hujjoji na Qur'ani da hadisi. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jiharan, mun yarda. Ra'aytu rasulullahi jaharan wa yaqzatan bi bariza, hal zakal mahallu mahalluhu, ra'aytu rasulullahi jiharan, laqitul Mustafa bi uruji ila Allah min zalkauni waqta khuruji, da sauran gurare wanda malam ya mana alƙawari da zai kawo mana su gobe Allah ya kai mu. Za ma mu ƙara masa da wasu wuraren da Shehu ya faɗi. Wannan ba mahallin inkari ba ne a wajen mu. Tsakanin mu abin da ya rage da mu da malam, mu da muka tabbatar cewa ana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kawai ya zo ya kore. Amma malam ya sani ba zai kore mana ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba da aya da hadisi ba, da tatsin da wata mata ne za a kore, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Idan muka lura, ya yi ta haɗa karatuttukan wuri ɗaya. Misali, yana cewa wai in dai za a kore nata, a kore na Shehu Tijjani da na Shehu Ibrahim. In dai za a ce ta yi ƙarya saboda ta ga annabi, za mu ce ƙarya ne, to wal iyaz billahi, akan kalman shi wai mu faɗi haka ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ai ba zai yi ba, karwa kalla. Abin da yasa za mu ƙaryata ta dan ƙarya take, abin da yasa za mu gaskata Shehu Ibrahim dan gaskiya yake yi, kamar dai yanda muka gaskata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan annabta shi da Qur'anin shi saboda gaskiya ne, kuma muka ƙaryata Musailamatul Kazzabi akan annabta shi da Qur'ani saboda ƙarya ne. Idan fa malam ya ce irin karatun nan zai yi, to masu nemo hujja, tunda akwai wasu fa daga waje suna can suna kallo, in mun yarda da annabta Annabi Muhammadu, wani dalili zai sanya mu ki yarda da annabtan Musailama? Kafirai haka suke jifa mu da shi, mustashriqun, ka san da wannan maganar. So wannan kana so ka ƙara musu gudunmuwa ne cikin hujja, su ce to kuma gashi a cikin musulunci ga abin da ake hujja da shi. Akarwa kalla, abun ba ɗaya ba ne. Mai gaskiya in ya faɗi magana sai a ce gaskiya ne. Yanzu kamar ni, idan na zo yau na shigo midiya kamar haka, na ba da labarin abin da yake faruwa a nan Rabat, mutane za su gaskata ni. Amma fa dan sun gaskata ni ba yana hujja ba kuma kai ma ka shiga midiya ka ce kai ma yanzu nan kana Rabat an yi kaza, an yi kaza, kuma su gaskata ka dole, ba zai yiwu ba. So wanda ya faɗi gaskiya a gaskata shi, wanda ya faɗi ƙarya a ƙaryata shi. Kuma wannan mutane masu da'awar ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato malamanmu duk sun riga sun yi magana akan bara'ar su. Ina tunawa Maulana Professor Ibrahim Makari ya yi maganganu dogaye akan ƙaryar waɗannan mutanen, ya kuma soke wannan maganar tun ba yanzu da ka fara wannan karance-karancen ba. Already tuni da mun ban yarda da wannan ba. Abu na biyu, akwai Sayyidi Jamal Sheikh Abdulrazzaq radiyallahu anhu, Ɗaya daga cikin yayyen shehi na Sayyidi Mahi radiyallahu anhu, irin wannan ta taɓa faruwa ga wata mace a wani gari daga cikin waɗanda suke danganta kansu da su cewa wai tana ganin annabi. Ya shirya ya tafi garin don ya samu wannan matar ta gaya mai inda take ganin annabi. Munafukar da ke ta san ƙarya ce, ran da Sayyidi Jamali ya shigo garin, ran da ita kuma ta gudu, bata bari sun haɗu ba. Ya tara jama'ar garin, ya yi majalisi, ya gaya musu ƙaryar irin waɗannan masu da'awa. So da haka cewar kawai in an kore cewa wannan mutanen maƙaryatan nan sun ga annabi sallallahu alaihi wasallama, to dole wai sai an kore na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani. A'a, sai dai in kana so ka ce in mun kore annabtan Musailama, dole sai mun kore annabtan annabi Muhammadu. Ba zai kwayoyu ba. Annabta annabi Muhammadu gaskiya ne, alƙur'anin annabi Muhammadu gaskiya ne. A ɗayan ɓangaren ko koda Musailama ya zo shi ma ya ce annabi ne, ƙarya yake. Koda ya zo ya ce shi ma Allah ba shi ƙur'ani, ƙarya yake. Wannan asali gare shi. Kuma ka sani, dan wasu gauga'u wawaye sun bi irin wannan matar, ka sani lokacin da Musailamatul Kazzabi yayi da awashi ta annabta, har wasu daga cikin sahabbai sun yarda sun bi shi. Wannan ma'arufi ne a cikin tarihi, ka san wannan. So yanzu dan wasu daga cikin sahabbai mabiya annabi sun yi ridda sun bi Musailama, shikenan sai Musailama zama yana da hujja? Ko kuma sai a bata addinin annabi sallallahu alaihi wasallam, ce to shi ma na annabin ba gaskiya ba ne, tun daga wani ya zo yayi ƙarya da irin abin da annabi ya zo ya faɗa, wani ya ɗauko na jabin shi ƙarya. Akramakumullah, a yawa mutane karatu da nassi da aya da hadisi. Da na lura da maganganunka, wato abin da kawai ya tayar min da hankali, abin da na fahimta cikin maganganunka, sai na fahimci cewa wannan matar ba da mu ya kamata a haɗa ta ba, kuma irin wannan da'awar ba irin da'awar da ya kamata a kwatanta da mu ba ne. Ni na fi ganin ta fi kwaikwayar ku, saboda da na tsaya na kalli lamarin sai na ga kun yi kama da ita ta fuska uku. Zan faɗi fuskokin. Fuska ta farko, zowa ta yi ta yi ƙarya, ta ce ta ga annabi har ya kai ta wurin Allah, amma fa ba tare da hujja ba, ƙarya take yi. Me ya sanya ta ƙirƙiri wannan ƙaryar? Saboda ta ga wasu mutane suna cewa Allah ya hana abu, annabi ya hana abu, amma kuma sun kasa kawo wurin. Ashe sai ta fahimci ana iya wa Allah ƙarya kenan, ana iya wa annabi ƙarya. Tunda bambanci kawai, wasu suna cewa Allah ya hana abu a Ƙur'ani, annabi ya hana abu hadisi, sun ce sun gano a Ƙur'ani da hadisi, amma da aka tsatsare su su kawo Ƙur'ani da hadisin sun kasa kawowa. Ita kuma da ke ba karatu ta yi ba, dan ko hala haula bata iya ba, sai ta ce to ita kuma ta gani. Kaga wajen hushe na farko, wato dai duka ƙarya ce ake yi. Ita ta yi ƙarya da ta ga Allah, ta ga annabi, dan ta gina wani son zuciyarta akai, kamar yadda shi ma wani yake cewa a Ƙur'ani da hadisi an ce kaza dan ya gina son zuciyar shi akai, amma ƙarya ne, ba Ƙur'anin ba hadisin. Mun yi aka Ƙur'ani da hadisin ya ki zuwa har yanzu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan matar tana so ta gina wata ƙaryarta akan tatsuniyoyi. To dan mi ba ta da aya, ba ta da hadisi, sai take so ta gina wata ƙaryarta ta ja jahilai, kamar yadda a ƙarshen saƙonta take cewa an gaya mata, annabi ya gaya mata akwai wani mai gyaran rediyo, maza maza ta gaya mai ya fita daga izala, izala ba abu ne mai kyau ba. Wato hadafinta na ƙarshe ta fidda mutum daga izala dami da jahilci da ƙarya da tatsuniya. To sai na ga kamar ta so ta yi kama da wasu kuma masu cewa suna so su fidda mutane daga ɗariƙa, su ma da tatsuniya. Ƙaddara idan annabi yana ganuwa, ya aka yi lokaci kaza ba a gan shi ba? Ƙaddara in annabi yana ganuwa, ya aka yi lokaci kaza ba a gan shi ba? Ga wani ƙasar ku saurara. A'a, wannan ai tatsuniya ce da aya da hadisi. Wai da wannan ake so a kira mutane su fita daga ɗariƙa da wannan tatsuniyar. An kasa kawo musu aya, an kasa kawo musu hadisi. To ashe kuna kama. So da haka waɗannan kamanceceniyar, ita ta yi ƙarya da ta ga Allah, ta ga annabi sun ce wani ya bar izala, kamar yadda wani shi ma yake ta ƙarya da cewa a hadisi da aya Allah da annabi sun ce ɗariƙa ba kyau, amma har yanzu ya kasa kawo hadisin. So ashe an yi wajen bai kawai, shi wannan ya ce ya ji, ita kuma da ta tashi yin ƙarya fiye da ta tashi sai ta ce ita kuma ta gani. Kai ka ce ka ji Allah da annabi sun ce ɗariƙa ba kyau, amma ka kasa kawo wurin. To ita ce ta ce to ni fa bari ka ga in nuna ba kai fa ƙaramin makareci ne, dan ni gani ma na yi da Allah da annabi sun ce izala ba kyau. Shikenan ko haɗu. Yanda jahilai suke bin talabud da kuma jahilai za su bi ku. Abinda nake so dagan nan, Dole ta zama ta mutum biyu ce. Akwai jahilai, akwai malamai. Labudda idan mutum yana so ya zama ya tsira, da nassi ne ake tsira, ba da tatsuniya ba. Sai a duba a gani, ga aya ga hadisi, ina suka fito? Shikenan sai a ce gashi aya da hadisi sun yi hukunci, malamai sai su bi. Wanda shi ko ba malami ba, tatsuniya za a yi ta mai, a kunna mai kasa ɗin wannan, a kunna mai na wannan, sai a ce gobe ma za mu ƙaro wasu kasa-kasan don ku ji. Shikenan shi ma sai a fidda shi tatsuniya. Ai ina da tabbaci wannan abubuwan da ake cewa a littattafan Shehu aka koyo, ake ta danna muryar wata mata, na tabbata da a ce Shehu Ibrahim ne irin wannan maganganun da tashi za a kunna. To an bubbuga shi, nashin ba a samu ba har yanzu. Dan me? Dan bai yi ba. Shine ake so a makale da wasu a shirarul qaumi, waɗanda su ba a bakin komai suke ba, a yi hujja kuma, amma an ce wai Qur'ani da hadisi ne ake karantawa. Yanzu shi ma duk wannan kasa-kasan ne Qur'ani da hadisi ne? Halka aka yi ta awa 1 yau da wani abu, amma banda ayoyin da suke kira mu wai mu tuba mu koma ga Allah kafin mu mutu, da kuma ayoyin nuna ikon Allah, ba a kawo aya ko ɗaya ba da ke inkarin abin da muke faɗa, sai dai kawai a ce mana wai mu tuba. So da haka maganan tuba yanzu ka gaya ma ɗan ɗariƙa tuba, mutumin da kullun sai ya yi istighfari 230, wannan ta dole, banda sauran wadda shi ba iyaka, wannan ta dole ce ya ɗauka, dole sai yayi. In wani uzuri ya sanya wani ya wuce bai yi ba, sai ya rama ta. Yanzu wanda yake wannan shine za a ce wai ana kiran shi tuba? Ai sai dai a ce wanda baya istighfarin nan da yawa ya tuba, ba mai istighfari da za a ce ya tuba ba. So wannan shine abin da muke kira akai. A lalle wannan mata, matuƙar za a ci gaba da yin tatsuniya da sa kaset ɗin mutane ana cewa wannan duk kira ne zuwa ga sunna, a fidda mutane da tatsuniya, to matuƙar irin waɗannan mutane ana ba su mumbari suna zama dan sun ɗan fara koyon larabci, duk da dai suna yin ɓanna a cikin shi, to labudda irin waɗancan mutanen su ma za a yi ta samu su, su ma za su yi ta ƙarya suna cewa sun ga annabi. So da haka adiba inda abun ya taso, malami ne ya zo ya yi ta yin tatsuniya, sai ce Qur'ani da hadisi, amma ba aya ba hadisi. To dole jahili shi ma ya tashi tatsuniyar dan yayi challenge na wannan mutumin. So abin da nake kallo, labudda mu kalli wannan abin mu duba. So da haka sai buge-buge ake, to wannan labudda wannan aƙidu a littattafan ku suke, dole ku fito ku barranta kanku da wannan littattafan ko kuma ku daina karantar da su. To ta ya za mu daina karantar da littattafan wannan kuma har yanzu baka kawo abin da ya ruguje abin da littattafan suka faɗa ba? Ai ba zai yi ba. Ka ce mu daina karanta Yaqutatul Farida, ka ce mu daina karanta Munyatul Murid, ka ce mu daina karanta littafin Shehu Mutu Salga, wai saboda duk wannan aqidun a ciki, amma har yanzu baka kawo aya da hadisin da suka shafe littafan nan ba. Hasali duk maganar da ka kawo sai mun koma aya da hadisi mun ɗauko maganar. Kai fa kawai kakan kawo magana ne da fuskar inkari cewa baka yadda ba, amma ba Allah ba ne ya ce bai yadda ba, ba annabi ba. Dan da Allah ne ya ce aya zaka kawo, da annabi ce hadisi zaka kawo, amma sai ka kasa kawo aya, ka kasa kawo hadisi. Mu kuma sai mu kawo aya da hadisin da suka tabbatar da wannan maganganun. To kuma amma har yanzu kana kiran mu da cewa mu bari, okay, mu bar abin da aya da hadisi suka tabbatar kawai saboda hankali yayi musun shi. Ya kamata mu riƙa duba waɗannan abubuwan. So da haka muna bin ka sai ranar da ka rushe mana maganganun da ke cikin littafan da aya da hadisi sai mu bar su. Amma dai lallai matuƙar aya da hadisi sun yi nauyin zuwa har yanzu wanda za su rushe maganganun cikin littafan nan, to gaskiya ba za mu bar su ba. Kai haƙuri, za mu yi ta bin su saboda suna tare da aya da hadisi. Za mu bar duk wani ra'ayin da ba wannan ba. Sai kake tafiyan magananka sai ta kai zuwa ga maganar karama. Ai ana maganan wai ana maganan karama. Wato shi maganan karama jama'a abu guda biyu ne. Dukkanin jama'a na Ahlus sunna wal jama'a sun yarda karama gaskiya ce, kuma waliyai suna da karama. Dukkan firak na yan bid'a sun yarda karama ƙarya ce, su a wurinsu ba wani karama. So da haka kawai abin da muke jira malam, ba wannan biye-biyen ba za a yi. Shin malam ya yarda da karama ko bai yarda ba? Wannan kawai ita ce amsar. Malam ya ba mu amsa. In ya ce bai yarda da karama ba, mun san inda za mu aje malam. In ya ce ya yarda da karama, sai mu ce to ƙofar ta a buɗe take, yaya ne dan ya jawo a cikin wani littafi na ga ko na Shehu Mutu Salgan ne ko wanne ne, ban ma kula ba daga cikin wanne ne ya jawo, yana cewa wai ai wai an ce karamomin Shehu Tijjani ai suna da yawa. To karamar tambayan farko, akwai ta ko babu? In ba ka ce babu karama, to shikenan kaga dole kai inkari an ce Shehu Tijjani yana da karama. To mun kuma san inda za mu aje ka. In kuma ka ce akwai karama, to wane ne ya ce maka wasu za su iya samun karama amma Shehu Tijjani ba zai samu ba?
Wannan ma su ne tambayoyin da za mu wajen zuwa gare ka. Saboda haka magana ta da kai akan karama ba mai yawa bace, saboda na san mutane kashi biyu ne, labudda akwai wanda suka yarda da karama, akwai wanda ba su yarda ba. Kawai abin da ya rage mu san kai a wani firka kake. Firkan waɗanda suka yarda da karama ne, ka san ko matsayin su su ne Ahlus sunna wal jama'a, ko wanda ba su yarda da karama ba, ka san su su ne mubtadi'a. Su ne shine kawai abin da ya rage, ba wani maganan dogon bayani. Saboda haka sai kai magana akan wai wanne ya gangaro da kai zuwa wai ana ganin Shehu Ibrahim a bango, ana gani a fitila, wai a BBC an tambaye shi Dahiru Bauchi, wai sai ce eh, wai ai wannan karama ce. Wato ka lura da wani abu, ina so ka koma ɓangaren ilimin aƙida, ka kalli abubuwa guda uku: alwajibat lillahi tabaraka wa ta'ala, wal mustahilat lillahi tabaraka wa ta'ala, wal jaizat. Shi duk abin da yake ya juzu fi haqqihi fi'ilil mumkinat bi asliha wa tarkuha kal adamat. Wannan ƙa'ida takaitacciya da malaman aƙida suka naɗe akai, kamar yadda zo cikin littafin Ibn Ashir a rahimahullah, manzumar shi ta Al-Murshid al-Mu'in ko dukkan abu idan ya zama mumkin ne, mumkin ya zai yiwu, to wannan a cikin iko Allah yana cikin jaizat. Allah in ya so zai yi, in ya so ba zai yi ba. To karama tana cikin wannan babin. Ita kuma karama ba a cewa ƙarya ne duka ba zai yiwu ba, dai in ka ce ba zai yiwu ba, ka tada ta daga ja'izi ka maida ta mustahil. In kuma ka ce dole dole ne a yi, shi ma ba a cewa karama dole har wayo, saboda in ka ce mata dole, ka tada ta har wayo daga ja'iz ka maida ta wajib cikin wajibat. So da haka shi ya sanya can gaba yake cewa lawista hala mumkinun aw wajaba qalbal haqaiqi luzuman awjaba. So dole mu kalli wannan. Ina so da Allah malam ya koma ya kalli wannan ya gyara dan ya san ma'aunin. To Shehu radiyallahu anhu, Shehu Dahiru Bauchi, da aka tambaye shi akan wannan, kawai wannan ya kalla abin nan dai zai iya yiwa ko a cikin haƙƙin Allah ja'izi ne ko shikenan. Amma da kama masa suna kai ka ce wane ya ce a wuri kaza ya ga annabi ko ya ga Shehu Ibrahim a jikin fitila, ka yarda, to a nan ne za a yi hukunci. Yanzu kamar ni, masu cewa sun ga Shehu a jikin bango ko sun ga Shehu a jikin fitila a wurin taron maulidi da ake yi, ni ban yadda ba. Dan me yasa ban yadda ba? Ba wai ina nufin ba zai yiwu ba ne, a'a, ja'izi ne, Allah zai iya yi, tunda ba cikin mustahilat suke ba, ba cikin mustahilat suke ba. A ka'idan ilimin aqida, kamar yadda na faɗa, ba cikin mustahilat, zai yiwu, amma ban yadda an yi ba. Cewar ban yadda an yi ba ya sha bamban da cewa ba zai yiwu ba. Ba ina nufin ba zai yiwu ba, ban yadda an yi ba. Dan me? Saboda ta taɓa faruwa da ni a cikin irin wannan munasabar. Ina tsaye, aka yi ta ƙoƙarin nuna mu, ai gashi can, wanne ce gashi can, dukkan su na ƙarya suke. Wannan abin da ya faru a gabana ne, so da ƙarya ne tabbas. Abin da ya faru ni a gabana, na san wannan ƙarya ne, ba su gani ba. Kuma na san da yawa masu ce wannan Shehu ya bayyana a bango ƙarya suke. Amma ba yana cewa ba zai yi ba ne, a cikin mulkin Allah zai yi, amma dai mafi yawan da suke faɗa ƙarya suke. A nan shi Shehu Bauchi tabbatar da zai yiwu ne yayi, ba tabbatar da gaskiya sun gani ko ba su gani ba, ba shine muhallin magana ba. Shi Shehu Bauchi kamar adalci, ba muhallin magana shi cewa sun gani ba ne, a'a, cewa an tambaye shi zai yiwu daman sai cewa zai yiwu. Wannan ku gaskiya ne, kai ma dole ka yadda zai yiwu, dan Allah in ya so abin da yafi haka ma zai yi. So abin maganar a zai yiwu ko ba zai yiwu ba, Shehu Dahiru Bauchi ya amsa. Amma ya yuyun, ni ina faɗa ƙarya ne, bai yiwu ba. Dan ni abin ya faru gabana, an ce mun gashi kuma na ga ban gani ba. Saboda haka ni a wuri na ƙarya ce ba yi ba. Kuma waɗannan mutanen maƙaryata ne. Kuma a bambancin mu da ku shine, duk abin da ba mu yarda da shi ba zowa muke mu tara mutane mu ta tsine musu albarka, muna ce to ku da kuka yarda da kaza kun zama ƴan wuta dan mu ba mu yarda da shi ba. A'a, fahimta ce. Ni ban yarda ba, kuma ire-iren mu muna da yawa. Kai hatta wannan babban taron maulidin da ake na ranar Asabar da sunan maulidin Shehu, babban taron wannan muna da nazariya akai, kuma irin mu muna da yawa. Ni ina kallon shi a yas'alunaka anil khamri wal maisir ne, qul fi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Kuma ya niyya ni muna da yawa masu kallon shi cewa fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas. In ma yana da amfani to yana da cutarwa. Kuma akwai mu da yawa masu mai wannan kallon. Amma kamar makon Shehu da ake shiryawa, a kira malamai su zo su gabatar da faifa a nitse, a yi bayani akan tarihin rayuwar Shehu da riƙon Shehu da sunna da labari akan Shehu Ibrahim, wannan abu ne mai kyau, semina ce.
Abu ne mai kyau. Amma wannan gangamin taron na ranar Asabar, ina kira, ina roƙo ga masu ruwa da tsaki ga wannan su duba yiwuwar gyarawa, ko dai a riƙa taƙaice mana taron Maulidin Shehu na ƙasa da ake a makon Shehu, a diba mana wannan taron na ranar Asabar. Lallai lallai fihi ma ithmun kabir wa manafi'u linnas. Wannan dukkan mu mun sani, kuma ba damuwa ta ba ne wasu su zo su ce ban kyauta ba da na faɗa. Fahimta ta na faɗa, kuma ina da hujjar da zan kare ta a gaban kowa. Ina da hujjar da zan kare wannan fahimta a gaban kowa. Lalle muna da nazariya akan taron Asabar. In an ce akwai amfani, eh akwai, amma akwai gyare-gyare, in ma a gyara, in ma a dakatar. Allah ya sanya waɗanda suke jagorantar abin sun yi ittila'in abin da muke ittila'i. Su jagororin, matsalar da yasa ba sa ittila'i abin da mu muke ittila'i, idan mun zo muna cikin a taro cikin jama'a a ƙasa, su kuma suna can kan mumbari, ba su san abin da yake faruwa a nan ƙasan ba. ‘Ya'yan Shehu radiyallahu anhu sai su zo, ba wanda ma ya damu da su, ana nan ana ta nuna ga Shehu a fitila, ga Shehu a bango, su yi jawabi, ba wanda yake jin me ake cewa, ana ce ana hayaniya, ga Shehu fitila, ga Shehu a fitila, ga Shehu a jikin bango. To me fa'idan? ‘Ya'yan Shehu Ibrahim sun zo, ba ta su kake ba, suna jawabi, ba ta su kake ba. To menene amfanin zuwanka? Kawai dan ka zo ka ce kaga Shehu a fitila? So wannan lalle muna tare da wannan, kuma Allah ya kai mu lokacin da za a duba wannan ayi gyara, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ka kawo maganan wai jauhara, wai jauhara saboda bala'in ƙarfinta, kace wai a cikin littafanmu ne, wai jauhara saboda bala'in ƙarfinta da ke tafi sallah, ita ba a karanta ta sai da taimama, sai da alwala. Wato kana yawan maimaita wannan magana. Yanzu aka rauka Allah, idan muka tsare ka muka ce yadda ka faɗa, ka ce a littafanmu kaga jauhara wai saboda ƙarfinta tafi sallah, ka fuddo inda aka ce jauhara tafi sallah, za ka fuddo? Malam, idan fa muka matsa muka ce ka fuddo, ba ka fuddo ba, mutane fa za su ma wani kallo na daban ne. Kuma daga ran nan in dai za a yi adalci, ba za a ƙara an san maganan ka ba, saboda kana ƙirƙirar wa mutane abin da ba su faɗa ba, ka ce sun faɗa kawai don ka biya buƙata, saboda aya da hadisi sun ƙi zuwa, dole sai an ɗan yi wa mutane a maganganu a waɗanda za a ja hankalinsu. In ayar bata samu ba, to bari a yi 'yan dubaru. Malam, dubara ba za ta fidda mutumin da yake da'awa zuwa ga addini ba. Da wasan kwaikwayo ake shiryawa sai dubara ta fitar, amma addini dubara ba za ta fitar ba. So wannan maganan kenan. Sai a magana kusan ina ganin ta wajen ƙarshe-ƙarshe, kusan ma duk maganganun da nake ga ya kamata in yi a yau sun kusan ƙarewa. Abin da ya rage, sai na ji kana magana cikin hujjojinka da zaka kawo gobe da jibi, wai zaka ware lokaci guda musamman wanda kawai shi wannan lakcar to kawai kasa-kasai ne na irin wannan barusar da wannan taɓargazar zaka riƙa tattarowa. Wai har ka yi magana da wai zaka kawo maganan Chief Imam na Ghana, a Sheikh Nuhu Sharubutu radiyallahu anhu, Allah ya kara masa lafiya da kusanci da Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Wato yana so in faɗa maka, duk ba zai fidda ka ba. A Sheikh Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu anhu almajirin Sheikh Ibrahim ne, yana ɗaya daga cikin irin su ba su da yawa yanzu a duniya, kuma yana tafe ne da irin koyarwar da Shehu Ibrahim ya ɗora su a kai. Abinda nake gani, wai yanzu mu har yanzu mun zame maka matsala, ka kasa iya kwantar da mu. Kana ganin zaka iya taɓa su Sheikh Nuhu Sharubutu, ka taɓa Shehu Ɗahiru Bauchi, ka taɓa Shehu Nuhu Sharubutu? Wai har yanzu dai waɗannan dattawan da suka ba wajen 100 baya a cikin hidimar addini su ne waɗanda har yanzu kake ta ɗora a sikeli sai ka ci mutuncinsu. A karɓar kalla, ina kira, cin mutuncin mai mutunci ba zai fidda ka ba, amma ka gwada. Tunda wannan usulubin kaga ya kamata a yi ta bi, a yi ta bi, a ci mutuncin su duka. Wallahi Allah yana tare da su, Allah yana tare da su, ko ba abin da zaka iya yi a kansu. A Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, Maulana Shehu Usman Nuhu Sharubutu, daina maganar su, kai maganar mu, mu ne daidai da kai. In kana da wani abu da zaka iya yi, fara da mu tukuna. Amma su Shehu Dahiru Bauchi sun riga sun wuce wannan gurin. Ai mutumin da Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu anhu, wanda tun daga su Malam Abubakar Gumi ya fara, abu ya ƙi yiwuwa, ya kira Malam Abubakar Gumi, ya kira Malam Abubakar Gumi, a haɗu dan Allah a warware wa mutane wannan shigantakar da suke ta ƙulla wa al'umma a ƙasa na cewa ɗariƙa kafirai ne. Abu ya ƙi yiwuwa har ya wuce. Kai yanzu Shehu Dahiru Bauchi ai ya kamata a ce kun ƙyale shi ya huta, tunda Allah ya sa an ce ko jaka ta haihu ta huta ɗauka kaya. Ko mu ba 'ya'yan Shehu Ɗahiru ba, Mun yi kaɗan ma mu ce jikoki, sai dai mu ce jikokin jikokin shi. In ana ku maganan karatu, bambancin mu da su Shehu Tsara Bauchi da su Shehu Usman Nuhu Sharubutu kamar akwai da babu ne. Ina ga inda ma wannan kwatancen zaka fi ganewa, kamar bambancin akwai da babu ne. Amma kuma mu ɗin nan ma, walillahi alhamdu, mun dan hana a ruwa gudu, balle kai maganan waɗannan salihan bayan Allah. Ina tausaya ma akibar in ka ce za ka taɓa waɗannan salihai. Amma fa ni ba na hana ka ɗauko maganganun Shehu Usman Nuhu Sharubutu ka kunna ka sanya ba. Ai ba tun yau kake mana alƙawarin ka ce za ka kawo karatu a tafsira, yaki zuwa, saboda ka leƙa kaga ta ƙi yiwa. Ka ce za ka kawo karatu a Ifadatul Ahmadiyya, yaki zuwa, ka leƙa kaga ba zai yi ba. Ka ce yanzu kuma ka ce za ka kawo daga maganganun Shehu Usman Nuhu Sharubutu radiyallahu anhu. So duka zai iya zuwa kawai. Wannan shashi faɗin ne da aka saba, mutane ai sun saba jin wannan da gurinka. Ai gobe gobe nan zan kawo, sai a ga baka kawo ba. Wato wai barazana ake mana, ana zaton za mu ji tsoro. Wai astaghfirullah, Allah na tuba, ba zan yi alfahari ba, amma da sai in ce maka kaga alama idan mu akwai tsoro kuwa? Kaga alama idan mu akwai tsoro? Bari ka ji, mutumin da yake da tsoro shine mai shakka akan abin da yake, amma mai yaƙini ai bai da tsoro. Mai yaƙini bai da tsoro. Ba mu taɓa faɗi maka magana akan shakku ba, yaƙini gare mu. Malam Mahir, in cire gilas ko?
Yawa sosai.
To yaya ya idanuwan nawa ne ba yara a sa gilas din ba su ba da tsoro in ba gilas din ba. So da haka ina kira ga malam a biya hankali a duba wannan halka. So da ƙarshe dai a nan zan tsaya. Malam da a yau ya ce zai yi magana akan ganin annabi, maganan ta ƙi yiwa har yanzu. Sai ya ce zo yau farkon maganar shi ce yana da gaskiya abin da za mu tattauna yau matsalar ganin annabi ta wuce ba a gani ba, sai aka tsaya ana ko wai wannan matar ta Zamfara ita ce hujjar ba a ganin annabi aka raukan lahu, ko ita ce? To muna dai ta jira har yanzu a kawo mana maganganu. Mu ma mun tanadi magana, dan baki ya san abin da zai faɗa, bai san abin da za a mayar masa ba. Ko dai maganar da nake ce ma ka tabbata ka yi tarkizi kan kai magana ita ke baka tsoro. To wallahi to yau ma zan ƙara ta sama, ni ba dan in tsorata ka ba, dan kar ka shiga kunya a cikin jama'a. Wannan matsalar tana da haɗari a kanka. Kar ka shiga kunya a cikin jama'a, ka tabbata abin da za ka faɗa ka shirya shi da kyau, don muna da tanadin amsoshi da kitabu sunna. Mu ba da fira za mu yi kare ba. Ban kawo wani kaset ɗin wani ɗaya zala nasa, ni ko magana ɗan Ibnu Taymiyya ban kawo har yanzu. Tare da na sha faɗa na ce mutane suna ta kira na suna ce mun kai maganganun nan fa na Ibnu Taymiyya waɗanda yayi zazzarme fa suna da yawa fa. Na ce ni ba buƙatar in kawo magana Ibnu Taymiyya, hujjar da ke tare da ni na Qur'ani da hadisi ta sai na tsaya ina wani fim ko ina wani firan wani ya ce wani ya ce. To Ibnu Taymiyya ma ni bai kai yanda zan kawo hujja da shi ba cikin wannan dagar, saboda yana da hujjar da ta fita shi. Amma kai da ke hujjar taka bata wuce wa inna wahanal biyutul baitul Ankabut ba, kaga an koma wata mata a Zamfara wadda majhuliya ce ma ba a santa ba, da ita za a mana hujja. So ina jiran dai ranar da za a tattauna wannan matsala ta ganin annabi. Sannan da ƙarshe yan uwa, zan ba da wani labari, ban san a yanda za ku ɗauke shi ba. Mu daman dagar mu da wannan malamin shine a zo a ɗauko abin da babu shi a kitabu wa sunna a ce wai kitabu wa sunna ne suka hana. To yanzu dai a wannan gudun da muka yi da shi zuwa yau, wallahi alhamdu, duniya ta shaida malam ba kitabu sunna zai ci gaba da yin hujja ne da kasa kasai. To dagan mu da shi wannan ce, tunda ya nuna wa duniya talwihan kafin ya fito ya tasrihi tukunna. Yanzu dai yayi talwihan cewa babu wannan hujja ta kitabu sunna. To yana ga dagan mu da malam ta kusa mutuwa. So da haka zai zama daga yau ba kullun za ku riƙa gani na hau na yi raddi ba. Dan duk ranar da ba aya ya kawo ba, ba hadisi ba, na sallame shi. Dan ni bana jayayyar tatsuniya ai. Dan ka kawo tatsuniya baka ishe ni in ma raddi ba. Mutane su yi amfani da hankalinsu in za su ɗauki addini daga mai tatsuniya, daga mai kasa ɗin wata, da mai kasa ɗin wani, sai ya ɗauka. Wannan ba zan hana ka ba. Dan annabi alaihi salatu wasalam duk gaskiyar shi, duk hujjojin shi ƙadi'ai, amma bai fa hana ba kafirai su ta kafirci. Sai ya kawo hujja masu ce ba su yadda ba. So ni fa ba ina so in kawo ƙarshen fahimtar izala ba ne ko fahimtar ku malam Asadus Sunnah. A'a, abinda nake so in kawo ƙarshe shine a dai fahimci wannan fahimtar taku ba ta da goyon bayan aya da hadisi. Shi kawai na zo in yi. Kuma alhamdulillah zuwa yanzu ya bayyana, mutane sun gane fira kuke wa mutane, ba aya ba hadisi. Mu ne masu aya da hadisi. So da haka in yanzu na ce sadaqallahu azim a wannan dagar, buƙata ta biya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni ba ma'abocin raddi ba ne wallahi. Duk wanda ya sani ba wanda zai taɓa ji na yi wa wani raddi, ban taɓa yi ba. Wannan ne karon farko. Abin da ya sa wato akwai gaske da muka an daɗe ana dukunkune ta.
Amma fa ba ina so in ce muku ba na daina raddi. Duk ranar da muka ji ya kawo wata aya, tunda yanzu in muka bar mai filin kuma zai riƙa kawo ayoyin yana fassara muku a ma'anar shi. To duk ran da muka ji ya jawo wani hadisi ya karkatar da shi, ko ya jawo aya karkatar da ita, za mu dawo. Wannan teburin nawa yana nan, ran da duk ya kawo aya ya karkatas ko ya kawo hadisi ya karkatas, ran nan mu haɗu, akwai magana kuma. Amma in fira ce kawai yayi, to ba zan hana duk mutumin da yake, dan akwai masu ra'ayin za su iya ansar addini daga mai tatsuniya ba, akwai su. So idan ran da ya tatsuniya, wanda ya ga zai anshi addini daga hannun mai tatsuniya ya je ya ansa, ba sai na yi magana ba, dan ni ba na jayayya da mai tatsuniya. Jayayya ta da wanda yake dogaro da kitabu wa sunna amma ko ba gaskiya ba, da shi nake jayayya. So wannan kenan. Wannan a takaici ina nufin cewa ba zai zama kullum zai zama an yi raddi ba, sai dai zan muku alkawari ɗaya: duk ranar da na saurari karatun shi na ga ba buƙata in yi raddi, zan rubuta akan shafuka na wannan na Taskar Sunna da kuma wannan wal ɗina mai sunan Muniru Adamu Koza. Zan rubuta kafin 11 na dare in Allah yarda cewa jama'a to yau ba buƙata sai an yi raddi, zan rubuta. In kuma akwai buƙatar za a yin, to zan ce muku to kuma yau za mu haɗu ƙarfe kaza, za a tattauna wata shubuha da ya kawo. Amma dai wallahi alhamdu zuwa yanzu ni ina ganin daga ta yi kyau. Mutumin da ya daɗe yana cewa zai rushe ganin annabi da nassi, amma ya rasa nassin, sai ya koma fira da matar da ta yi ƙarya ta ce an mata mi'raji daga Zamfara. Kaga wannan ya nuna wa duniya cewa babu wannan ayar da hadisi. Mun gode wa Allah. Yana cewa gobe zai kawo magana daga littafin Maulana Shehu Atiku akan ma'anar Shehu Ibrahim na wa man yuhibbuni wa man yarani. Alhamdulillah, wannan ma matsalar mun shirya mata. Ni babu wata matsala da wallahi duk abin da kake tunanin akan Allah zaka fuddo ka fuddo shi. To ran da kai wannan magana ta wa man yuhibbuni wa man yarani, zan raka ka in biyo bayan ka da katuwar sanda ta aya da hadisi in rafke ka, in yaso sai in ƙyale ka kuma kai ta birgima. Amma insha Allah a ci gaba dai, muna tare, muna bin karatunka, sai dai fa ba dukkan kuma tatsuniya za mu kowa, dan yanzu a yau bai ma kamata in ma raddi ba, ba aya ba hadisi sai tatsuniya, sai in barka da kai da Qur'anin ka na yar Zamfara. Wannan shine wato hujja ka ko? Ai musulmi suna da hujja da me? Kitabu wa sunna. To kai kitabu sunna ka daga wajen yar Zamfara ka samo shi. To kaga me hujja da littafin yar Zamfara maƙaryaciya, kaga ba mu da buƙatar mu tattauna da shi. To amma dai wannan na yi wannan ne saboda ƴan uwa su san cewa alhamdulillah ni ina gani a idona da kuma abin da mutane suke, kuma ina kira daga dukkan janibi guda biyu, daga ɓangaren mu yan ɗariƙa, daga ɓangaren yan izala, mutane kashi biyu ne. Akwai wanda su hujja take gamsar da su, akwai wanda tatsuniya take gamsar da su, a duka biyu. So da ɗan izala da tatsuniya take gamsar da shi ce ci gaba da bin masu tatsuniya, amma da Allah kar ya ƙara cewa kitabu sunna. A ɗan ɗariƙar shi ma da yake ganin tatsuniya tana gamsar da shi ya je ta bin wa irin wannan mutanen yan Zamfara. Ai suna da yawa, malam Asadi Sunna ba ita kaɗai bace, suna da yawa. A nan Kadunan kuma an yi wata, ai wata ita ma da na ji sautin ta ana tana magana ma ana rufe tukunya, ko yara ne masu ke kankara kamzo ban sani ba, gaggaram sai ka ji an rufe tukunya, tana cewa ni ma na ga annabi, wallahi ni ma na ga annabi ya ce mun kaza. Duk maƙaryata ne, duk maƙaryata ne. To a ɗariƙa waɗanda suke ga waɗannan 'yan tatsuniyar za su je su yi ta bi, sai su yi ta mun tatsuniya, amma kar su danganta wa Shehu Tijjani, kar su danganta wa Shehu Ibrahim, kar su danganta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan sha'anin su suke yi, kamar yadda su ma izala duk wanda ya ga zai bi irin wannan tatsuniyoyin ya bi, kar ya kuskure danganta wa kitabu was sunna. Wa aqulu qawli haza.